Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne kamar kullum wanda muke gayyatar masu ruwa da tsaki mu tattauna maudu'i wanda ke kan gaba, mu ba su dama domin sharhi ko fashin baki. Manufa wannan shirin shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan maudu'in da muke tattauna. Yau dai jihar Zamfara ta cika shekara 26 da haihuwa, kuma jiha ce wadda aka ƙirƙiro bisa turba da kuma tsari na ƙoƙarin ganin cewa an gina ta, ta ginu a matsayin jiha mai zaman kanta, la'akari da albarkatun ƙasa da arziki mai ɗimbin yawa wanda Allah ya albarkaci jihar da shi. Kuma idan ka dubi ƙudurorin da yasa aka ƙirƙiro jihar Zamfara, ƙudurora ne waɗanda aka ƙirƙiro bisa gina tattalin arzikin ita jihar, bunƙasa sha'anin ilimi, kiwon lafiya da kuma samar da ayyukan, da kuma ganin cewa an gina al'ummata kuma an yi harnessing potentials da take da su wajen ba ta dama domin ta ba da gudunmawa wajen sha'anin ci gaban tattalin arzikin Najeriya. To sai dai yana da kyau, an ce ga mai tafiya ya waiwaye domin ya ga inda ya baro kuma ya dubi nisan inda zai je. Kuma in ya waiwayen, shi zai sa ya fahimci extent ko kuma limitation na yanayin albarkar ta shi. Mutane da dama suna da ra'ayin cewa ƙudurori waɗanda an ka gina jihar Zamfara a kansu ya zuwa yanzu shekara 26 gaskiya an kauce. Wasu suna ganin ma ba a ko hanyar cimma waɗannan ƙudurorin ba. Wasu suna ganin in kai comparing jihar Gombe da jiha, sorry, jihar Zamfara da jiha irin Gombe da wasu jihohi wanda an ka ƙirƙiro su tare, so tsakani da Allah jihar Zamfara tana baya ga ɓangarora da dama. Idan ka dubi social and economic indicators, wato alƙalumma na ci gaban tattalin arziki na kowace irin al'umma, duk alƙalumman da ake hitarwa na kiwon lafiya, na ilimi, na talauci, na ayyukan da ni za ga jihar Zamfara ita baya. Ba mu dai san dalili ba. Akwai masu ra'ayin cewa dalilin da yasa Zamfara da Yobe ko yaushe muke zuwa baya bai rasa alaƙa da alphabet ɗin da ke fara da sunayen mu, Yobe, Zamfara, don yana da wahala ka ga an ɗauko wani indicator guda wanda ma za a ce Zamfara ta shiga gaban Yobe. Ko yaushe za ka ga Yobe, Zamfara last, haka muka tafiya. So me dalili? Wasu sun ce, ina ganin marigayi Malamin yan Doto, Allah ji kanshi, yana ce shi da yana da akwai dama da ya sponsoring motion na canza ma jihar Zamfara suna, maybe mu dawo ko da Kiyawa State ne, kila category na K. Zaka ga ko jihohi masu wanda sunayen suka fara da K, on the average, nashi ra'ayi ne, zaka ga komai nasu is moderate, amma dai mu Zamfara, so perception ne na mutane, amma dai dole akwai dalilin da sa al'amuran mu suke koma baya ga duk abin da muka fara. So yanzu daga cikin hirarrakin da za mu yi, za mu dubi waɗannan gimshiƙan. Ɗaya daga cikin gimshiƙin da aka gina jiha shine bunƙasa sha'anin kiwon lafiya. Kuma muna da tsohon shugaban ƙungiyar likitoci da ƙasa reshen jihar Zamfara da Manuel Bature. Mun sha tattauna matsaloli wanda suka jibanci sha'anin kiwon lafiya, but wannan hirar dai kacokam za mu yi waiwaye adon tafiya da shi ne jihar Zamfara a shekara 26. Shin ta bakin Bature, are we where we are supposed to be ga tsari na sha'anin kiwon lafiya, ko kuma akwai buƙatar mu speed up? Dakta, muna maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sunana Anas Sani Ankani, zan ji aka na wannan tattaunawa tare da abokin gabatarwa ta Saratu Muhammad, kuma ina ji ki fara tambayi.
Ba tare da bata lokaci ba, dakta, jihar Zamfara na cika shekara 26 da kafuwa. Kuma sha'anin kiwon lafiya na daga cikin alƙaluman da ya kamata ko kuma da za a gano ci gaban kowace irin al'umma. Me ake ciki a naka harsashen?
Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda muka sani, harkar kiwon lafiya ta ɗaya daga cikin wasu ginshiƙai da ake amfani da su wurin auna a ci gaban kowace al'umma a duniya baki ɗaya. Kusan wannan shi yasa za ga cewa shi kanshi sha'anin kiwon lafiya baya tafiya shi kaɗai, yana tafiya ne tare da su waɗannan abubuwan da ake auna su, harkar ilimi da harkar kasuwanci kusan tare suke tafiya, saboda duk wani abu da za a iya gina harkar lafiya da shi to yana da alaka da waɗannan su economic indicators ɗin yawanci za da. To akwai wasu manyan ginshiƙai da ake amfani da su yanzu a duk duniya wajen auna harkar kiwon lafiya. Su waɗannan ginshiƙai idan ka ɗauke su ɗaya bayan ɗaya shine zai baka damar ka auna wato kowane ɓangare ne kake so ka auna, ko da jiha ce ko ƙasa ce ko kuma dai kowane irin ɓangare. Na'am, dukkan sha'anin kiwon lafiya ga baki ɗaya ana auna shi akan waɗannan abin da muke ce ma indicators, alƙalumma.
Alƙalami na ɗaya da ake auna sha'anin kiwon lafiya a gano ko kiwon lafiya ya ginu shine sha'anin shugabanci, abin da ake ce ma governance. Na'am, wato zai zamanto cewa wa'anne laws ne ake amfani da su, Dokoki, acts ko kuma guidelines da ake amfani da su, sannan to what extent ake bin waɗannan.
Dokoki.
Ba kawai a ce yau akwai doka ba wadda ta ba da dama a yi kaza, a'a, yaya ake bin wannan doka? Shi a ginshiki na ɗaya. Sannan ginshiki na biyu, akwai abin da muke ce ma healthcare financing, wato samar ma shi wa'annan sha'anin kiwon lafiya a kuɗaɗe.
Irin kashe masu kuɗaɗen da ya kamata.
Na'am, ta yaya gwamnati ke kashe ma harkar lafiya kuɗi, ya kuma wani irin karanci ne wanda an kama a ce benchmark da ya kamata da gwamnati ke ɗora da, sannan kuma wa'annan kuma kuɗin da an ka ware, ta yaya ake sakin su waɗannan kuɗin, sannan su kansu jama'a ta yaya suke biya ma kansu kiwon lafiya, wato kai za harkar zuwa inshorar lafiya da sauransu. So shi an ginshiki na biyu. Ginshiki na uku shine su kansu ma'aikatan lafiya, shine muke cewa human resource for health. So shine ginshiki na uku.
Availability da capacity su kuma.
Availability, capacity da sauransu shine ginshiki na uku. Sannan ginshiki na huɗu shine service delivery shi kanshi. A diba su kansu asibitotan, gadajen asibitotan, abubuwan da ake amfani da su wurin auna jama'a da sauransu.
Hygienic nature na wurin.
Na'am, to shine ginshiki na huɗu. A ginshiki na biyar shine magunguna. Ya zamanto su irin wannan wurin da ake su ana su suna ma da capacity na producing magunguna. In ba su da shi, suna da wani tsari wanda zai zamanto cewa akwai sustainable drug supply.
Okay.
Shi an ginshiki na. Sannan ginshiki na da shi ne abin da muke ce ma health information. Kamar yadda kuka sani yanzu ko harkar sadarwa ta koma digitalized.
Already.
To shi kan shi harkar adana bayanan kiwon lafiya, to shi wannan shine ginshiki na shida. So waɗannan ginshiƙan da su ne ake amfani da su wajen auna ci gaban kiwon lafiya a duk duniya.
Ko aka sa.
So kuma Dr. Anas will agree with me cewa idan muka ɗauki kowane muna iya kwashe gabaki ɗaya rana ana muna amfani, amma gwargwadon hali duk wanda ka ɗauka, misali yanzu idan muna so mu ma Zamfara adalci, ba za mu haɗa Zamfara sai da Port Harcourt ba, kamar yadda ce sai mu haɗa Zamfara da Gombe, waɗanda in muka da lokacin da aka ƙirƙire su kusan duka tsara ne.
Lokaci da abu da shi.
Kusan za a kuma in ka dukkan su wasu abubuwa da suke tare da su, kusan za a ce duk iri ɗaya ne. To sai ka auna ina Gombe take yanzu, ina Zamfara take. Wannan shi zai nuna cewa ko da akwai will na wato cewa na abin da sannan ko kuma sannan sai ka auna ita kuma Zamfara ita kaɗai akan waɗannan alƙaluman, sai ka gano cewa a yanzu ina ake.
Na a yi abin da ya kamata.
To kamar yadda muka sani, harkar kiwon lafiya a duk duniya abu ne wanda kusan a ce ana ganin cewa musamman ƙasashen da suke tasowa irin Najeriya, sannan musamman mu a arewa, a wani ɓangare da kusan cewa gaskiya ba a bashi muhimmancin da ya kamata. Kusan shi ne dalilin da yasa za ga cewa kusan kullum muna ta struggling da abubuwan da ya kamata a ce ba yanzu mun riga mun wuce su. Idan muka ɗauki ginshiƙin shugabanci, governance, na'am, za mu ga cewa gaskiya an bar mu baya sosai. Idan ka kalli dokoki, za ga cewa akwai dokoki. Za ga cewa gwargwadon hali akalla za ka ce kusan kashi 70 na irin dokokin da ake buƙata a gudanar da lafiya za ka ga akwai su, amma babbar barazana shine rashin bin dokokin.
Yadda sha'anin kiwon lafiya. Ga su a yi su rubuce amma ba.
Ga dokoki amma ga ba za a bi dokokin ba. Misali yanzu kaga kamar ai lokacin akwai wani human resource policy wanda aka ƙirƙiro lokacin mulkin farar hula na farko na jihar Zamfara.
No.
Wannan human resource policy shine zai ba da dama cewa duk wata ko wani mai karatun jinya, wato wanda ke karatun nursing, za a ga cewa akwai wani level da ya kai za a fara biyan shi wasu allowances, kuma za a ba shi takardar kama aiki wanda da ya gama
The same medical doctor ma.
kawai zai za a absorbing din shi ne a tura shi wannan. Likitoci da ka shiga abin da muke cewa clinical years ɗinka, za a baka wannan health superintendent. Wannan policy ne gwamnati kirkiro da shi saboda lokacin auna an gano cewa muna baya, kuma idan ba kanmu muka gina ba, ba za mu rely akan wasu su zo su yi mana wannan aikin ba. To wace hanya ce za a bi a sa matasa kwaɗan yin irin wannan karatun? To shi ne a ba su wannan damar. Amma yau ina policy yake?
Yanzu ma medical doctors an da su ana ba su allowances.
To yanzu sai yanzu ne Ake ƙoƙarin cewa yanzu ma nurses a fara dawowa da su.
Dawo da su.
To kaga shi abin da ake su Dr. Anas ke cewa policy somersault. Ya kamata a ce wannan policy an riƙe shi, in fact an ƙara faɗaɗa shi, saboda zaman cewa apart from you satisfying our own needs, muna ma exporting.
Population is growing, the people.
To yanzu abin da ke faruwa shine ba wai satisfying need ɗinmu ba, yanzu abin da ke faruwa shine abin da muke cewa brain drain. Ma'aikatan mu suna ta guduwa. Akwai internal brain drain, akwai external brain drain. Internal brain drain shine daga yau ma'aikaci wanda ke aiki da jiha ya gudu ya koma gwamnatin tarayya. External abin da muke cewa shine ma'aikacin wanda ke nan ƙasar ya gudu ya bar ƙasar. Daga cikin wannan satin kawai na sa ma takardar wasu likitoci waɗanda suke son su bar ƙasar nan, na sa masu, na cika masu referee form waɗanda suke son su bar ƙasar nan. Yawancin su sun za ga Saudiya ce ta riga ta buɗe ƙofarta. Kwasan likitocin mu suke da nurses ɗin mu kamar
Yanzu a nan Zamfara kana ganin mutum nawa ke shirin bari?
Ai abin da sa ba zan zo in faɗa ba saboda abin wato yanzu kusan akwai wasu critical sectors ma da muke da su waɗanda yanzu haka mutanen ma sun gudu sun bar jiha sun tafi.
No, it's Subhanallah.
Yanzu haka, yanzu misali ina mai tabbatar maka cewa yanzu a jihar Zamfara, shekaru 2 da muka wuce mun yi na hira a wannan inda na ba da yawan specialist da muke da su, consultants kusan guda 30 da wani abu. Ina mai tabbatar maka yanzu fiye da 10 wallahi suna Saudiya.
Specialist consultant ne.
Su yana mai tabbatar maka fiye da 10 yanzu haka suna Saudiya. Ko jiya akwai wanda mai magana da shi.
Subhanallah.
So wani sun je da ɗan niyyar su ɗaya shekara 2, amma yana mai tabbatar maka ni na fi tabbatar maka za su dawo ba. So waɗannan kusan su ne ƙalubale da muke da shi. Yanzu kin ga na ɗauko wani abu ne ɗaya daga cikin governors cikin ɗin ma ɗauko kawai human resource for health policy.
Yes.
So yanzu inda misali za a ce wannan policy ɗin an ci gaba da shi, kila an ƙara faɗaɗa shi. Ok, to yanzu muna buƙatar nurses, muna buƙatar ma'aikatan lab, muna buƙatar pharmacists da sauransu, duka buɗa. Ya zama to cewa yes, da kaka no matter how little abin da ake bayarwa yana ɗan rage wani abu. Kuma wannan shi zai sa ma kishi. Kusan wannan abu shi ya sa mana kishin tsayawa. Don yanzu idan na bar wannan ƙasar, misali yanzu na je Saudiya, zan karɓi akalla so 10 abin da nake samu a jihar Zamfara.
So 10. 10 times.
Amma saboda yanzu za a ga tunanin to idan kuka tafi suwa za ku bari. So kusan shi ne yawanci daga kasan tsaya, to wannan kishin ne. Ina mai tabbatar maka yau idan kai ƙudurin yau za ka bar ƙasar nan, cikin wata 3 wallahi ka bar ƙasar nan. Agent agent suna na ƙasar nan yanzu jira ɗaya kawai sai ka da interest a kira ka, sai an yi negotiating salarin ka, a biya ma ɗiyanka ka makaranta, a baka return ticket shekara duk za ka zo ƙasar ka hutu sau biyu da sauransu. So irin waɗannan abubuwan.
Kuma can ka haɗu da expert wanda ma kila za ka ƙara koyon
Da abin da ake ce maka irin working condition ɗin ma ba ma ɗaya ba ne ba. Akwai wanda kira ne ce tabbas wallahi na so ya dawo, amma matsalar shine working condition ɗin da ya samu yanzu ne ya san cewa yanzu ne ma expertise ɗin shi ma yake fitowa, saboda ya ce waɗansu abubuwa ma da ya karanta, wasu equipment ma da ya karanta wanda da yanzu su ne yanzu ke ganin su, yanzu ma ne yake ma har aiki da su. So za ga cewa idan ya dawo kawai zai zanna redundant ne kawai, sai dai a kawo maka mara lafiya saboda babu kayan aiki, ka rasa yadda za ka yi, kana kallon shi ya mutu. So kusan wannan ɓangare guda kenan.
Kai, subhanallah.
Now idan muka zo healthcare financing, wato duk you will agree to me cewa yanzu kuɗin duk abin da ma za mu budgeting ma baya isa.
Kuma in
Ko da ka yi budgeting din yanzu, release din ma idan ka yi ma matsala ne.
ba da
So kusan shi ne ya zama cewa duk duniya aka ba da ƙarfi wajen abin da ake ce ma inshorar lahiya. Ya zama to shi dai ma'aikaci a ɗarin cire wani abu ana ajiye wanda idan ya tashi rashin lafiya ya je asibiti kawai karɓi magani kyauta. Kusan wannan shi zai sa a cire abin da muke ce ma out of pocket. Now akwai doka ta Universal Healthcare Coverage, wato National Health Act, wadda aka tanadar, wadda ita ta ba da dama abin da muke cewa Basic Healthcare Provision Fund, wanda ya ba da dama cewa a taimaka ma waɗanda ba sa aiki, masu ƙaramin ƙarfi, vulnerable group, wanda misali yanzu aka ce kowace jiha za ta kafa wannan agency ɗin, wanda irin Zamfara da muke da zamce ma, waɗanda suke da alhakin gudanar da wannan tsari.
Yeah.
Wannan tsari kuɗi ne aka tanada, kuma kuɗin nan gwamnati ne tarayya da wasu da irin Bankin Duniya suke taimakawa domin a tsarma da wannan kuɗin kacokan saboda a biya ma waɗannan vulnerable group ɗin. Mu vulnerable group ɗin su ne waɗanda za a ce mata masu ciki, Nakasassu waɗanda ake ganin su da ba su aikin gwamnati kuma ba su da wata hanyar samun kuɗi. To su kuma sannan su kuma ma'aikatan gwamnati su kuma a rinka cire wani kaso cikin albashin su ana sawa cikin wannan asusun.
Sai ana
So wannan shi zai taimaka zamanto cewa akalla akwai wani substantial percentage na mutane waɗanda ba sa cire kuɗi daga aljihun suna biya ma kansu kiwon lafiya. Wannan shine zai ba dama a taimaka ma su kansu asibitoci su ma a gina su, wanda zai mutu cewa su ma ba sai sun dogara kacokan da gwamnati ba. Wanda cikin wannan shirin ne za a rinka ba kowace asibiti kuɗi duk wata, ba sai ta jira gwamnati ta bata ba. Basic Health Care Provision Fund yana da fuska guda biyu: akwai fuskar primary health care, akwai fuskar health insurance. So fuskar primary health care ana ba su kuɗi duk shekara, kuma wannan kuɗin ana so kowane wata su ba kowace primary health center kuɗi. Wannan kuɗin ɗan gyararraki ne, gyaran ƙofa, gyaran toilet, sayan omo na wanke ɗaki, in sa ma generator wuta, da sayan azar da sauransu, sannan da kuma sayan magani. Sannan baccin primary health care ta ba su kuɗi, ita magani ce ta ba su kuɗi. So kin ga suna samun kuɗi ta hanyoyi biyu. To amma shine wa'annan kuɗin za a yi amfani da su yadda ya kamata? Kusan shine dalilin da ya sa cikin gudanar da waɗannan asibiti aka sa ƙungiyoyin civil society. So ko waɗannan civil society ɗin sun sani ko ba su sani ba, ko sun sani suna bibiya kuma suna faɗa cewa idan ana amfani da waɗannan kuɗin. Kusan wannan National Health Act kusan ita doka ce wadda aka sa domin wannan. Shi ne sa na ce maki akwai dokokin, amma compliance da doka shi ne babban matsala.
kawai compliance ɗin.
Saboda idan za a yi compliance doka, ana mai tabbatar maki cewa da yanzu mun wuce inda muke. To idan muka zo human resource for health, misali su kansu ma'aikatan lafiya.
Akwai tambaya.
Muna da masu tambaya ga juna. Yanzu mu ɗauki ɓangaren yawan jama'a, wato population.
Na'am.
A jihar Zamfara yanzu dai mun haura miliyan 5.
Tabbas.
Kuma ina ji yawan general hospitals ɗinmu ba su yi guda 26 ba.
Na'am.
A tertiary guda biyu ne da basic, Yariman Bakura da FMC.
Na'am. Na'am.
Sannan har waɗanga political primary centers ɗin da an kai dai, on the average muna da kusan 300.
Na'am. Na'am.
Are they enough?
Na'am.
Going by population.
Na'am, to ga ka'ida yana ɗaya wannan, in ka duba shi na ɗaya daga cikin pillar ɗin da muke ta service delivery, nan ne zaka bi da waɗannan abubuwan.
Now,
Na'am, ga ka'ida ana son za a ga cewa duk mutum 10,000 akwai yawan gadajen da asibitin da a ce akwai da suke kula da waɗannan mutanen. Akwai yawan ma'aikatan da ke kula da waɗannan mutanen. Sannan akwai irin kayan aikin da ya kamata a ce akwai su kula da waɗannan.
every 10,000.
Na'am. To gaskiya idan muka ce yawa, na'am, ga yawan da muke da su ba za mu ce ba mu da su da yawa ba ne, amma wani lokaci ba yawan ba ne ba. Saboda yanzu kana iya ƙirga asibitocin, kila yanzu ka ƙirga asibiti 10, idan ma za ka haɗe su ba za su iya baka abin da ake buƙatar asibiti guda ta tanadi ta same su ba.
To yawan muka ce ma yanzu. To ka gane ya zama na
So ka ga yawa ba yawan ba ne ba. A'a, shin wannan yawan zai yana da muhimmanci misali ga quality ɗin su waɗannan asibitan? Na ta faɗa a nan cewa akwai abin da muke kira minimum service package, wato wanda aka ce yau idan ka shiga primary health center akwai abin da checklist da aka amfani da shi ka auna waɗannan abubuwan cewa ana so a buƙata abu kaza da abu kaza da abu kaza. So ina mai tabbatar maka duk primary health center ɗin da muke da su babu wanda ta cika ka'idar wannan minimum service package of intervention.
a Zamfara.
A Zamfara babu shi. So kuma wannan ka'ida ne, in fact ne ya kamata mana na a ma fara wato shi national shi wannan health insurance. Amma wani lokaci da aka zo sai dai a rufe ido a ce idan aka ce sai an jira an cika wannan ƙa'idojin, to babu ranar da za a fara.
No.
To sai da mu isko wasu jihohi suna yi, mu ba ma yi.
Gaskiya.
So wannan shi ne. Amma yau idan ka ɗauki wannan checklist, idan an gama zan share ɗinka da wannan checklist ɗin haka ne, ka ɗan ɗauki sampling na wasu primary center ka je ka yi administer wannan checklist ɗin, za ka tabbatar cewa we are not where we are supposed to be.
Okay.
So in terms of number, I can say if you look at the number, we have over 700 health facilities, but the truth of the matter is, it's not about the number. Ba wai yawan bane.
Ko number ma in ka ce 700 by 5 million.
Yanzu, yes, ne saboda yanzu misali za ka je Saudiya, yanzu akwai wani consultant da aka ɗauka misali, ya faɗa mana cewa a Saudiya inda yake aiki, a primary health center yake aiki.
Likita kuma?
Consultant a primary center, ya ce wallahi Sun fi su 20 a primary health center nan su a matsayin consultant.
Primary health care center.
Sannan ya ce ba wai maganar su ultrasound ba, MRI machine, ba ma CT scan ba, da ma kusan shi ne gaba da yin, wallahi ce duka akwai su a primary Wanda yau mu yau misali a Zamfara gabaki ɗaya yanzu ne aka kawo mana CT scan
Primary health care. Bayan an
an sa a primary medical center, bacci shekara nawa ana ta yi.
Yanzu in banda FMC ba inda ake da CT scan?
Duk Zamfara, duk wani patient yau da ke buƙatar a ce za a yi mishi awo na ƙwaƙwalwa, za a amfani da CT scan, to sai dai mu tashi Sokoto ko mu tashi Zaria ko mu tashi Kano ko Katsina. Yanzu sai ka je Katsina ka isko akwai CT scan a General Hospital. Yawanci wanda muke tura a General Hospital a Katsina suke zuwa su yi CT scan. To a halin yanzu sai wannan shekarar ne aka kawo mana CT scan, ba ma magana MRI. To yake faɗa min a Saudiya MRI akwai shi. Ya ce yau idan ka ɗauko mara lafiya ka kawo shi primary health center ɗin nan, ya ce sai in za a mashi wani highly specialized surgery ne za su tura shi wata babban asibiti, amma duk wani abu da za a yi mashi a nan za su yi mashi.
Kuma yanzu shi as consultant he feel comfortable.
Ya ce the percentage suke da shi sai fi percentage in most of the teaching hospital da muke da su a nan.
A primary health care.
A Primary health center. So kusan dama that is the target ai. Yanzu to idan kai strengthening primary health center, sai ka bar tertiary health centers for teaching and research. Zaman to su sai highly specialized Cases ne za a kai musu.
cases. Ma yanzu
Yau sai ka je malaria, yau sai ka je federal medical center ko ka je Rimin Bakura ka ga ana treating malaria. Ana treating malaria a FMC a Yariman Bakura, waɗanda asibitota ne waɗanda a specialized. Sai ka zo PHC ka ga ba kowa. Because ba a isko babu ma'aikatan da ya kamata a
Ko kuma in kai wasa ɗan environmental zai baka prescription.
Sai ko shi zai duba ka yin sauransu. To kusan shi ne matsalolin nan. The number is not adequate, and even with the number, the quality is not there.
quality,
So we have a very, very, very long way to go. Muna da tafiya mai nisa.
To yanzu
kuma da yadda muke da speed ɗin muke tafiya, gaskiya ba dai yanzu ba. Saboda sai an samu strong political will, waɗanda za a kawo waɗanda suke da ruwa a tsaki su zanna su faɗi gaskiya, su kalli idon kowa su faɗa mashi gaskiya.
To yanzu
Abin da yasa nace hakan nan shine, ka tambayi kanka misali a matsayinka na ɗan boko ko a matsayinka na kwamishina, tsakaninka da Allah za ka iya ɗaukar matarka ka kai ta primary health center ɗin da ke anguwarku ta haihu? Idan ka san ba za ka iya ansa wannan tambayar da eh ba, to baka taimaka ma system ɗin ba. That's the basic way da za ka iya gano cewa yes, system ɗin is working. Idan system ɗin na working, yaushe ne ka taɓa ganin ɗan ɗan gwamna a asibiti a general hospital?
Ko inda
Ko ɗan SSG? In ka taɓa ganin su, to system ɗin ne.
Inda an kai to ka ji gwamna, tsohon mata, so mata tsohon gwamna an ce ta America wurin haihuwa.
To kusan idan dai har system ɗin mu na da kyau, to ka fara a fara yin wannan tambayoyi. Idan ansa ita ce a'a, to system ɗin bai da kyau.
To yanzu mu tafi, doctor, bayan maganan ma whether or not number ɗin is adequate. Yanzu in muka ɗauki general hospitals ɗin da muke da su, guda nawa ma take habitable for marashi lahiya?
Na'am.
Yanzu ɗauki ta garin Kwatsafe, kuma ire-irenta in ka tafi ta mu ma dai recently mun ga an fara kwari ta, ba mu sani ba ko an fara aikin, amma in ka ɗauki irin ta Anka, sauran wurare, shin ku a matsayin ku na likitota, shin is it even advisable a ce patient ya access irin wannan facilities ɗin?
Kusan shi ne za ka ga yawanci za ga patient ya baro irin waɗannan asibitan an turo shi FMC ko Yariman Bakura because of abubuwan da ana iya yin su a can. Saboda lokaci kai conscience ɗinka a matsayinka na ma'aikaci ba zai baka daman ka ce bari kai wannan abu a saboda ka san idan kai baka taimaka ma wannan mara lafiyan ba. To lokaci idan muka ga an kawo lafiya ne, sai mu fara kiransu: wani me yasa ka turo wani mara lafiyan nan? To zai faɗa maka tsakanin da Allah kaji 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 kaji. To wasu abubuwa ne ba za su faɗi ba, amma gaskiya idan ana son a yi gyara, to sai kowa ya faɗa ma kanshi gaskiya.
Kuma za mu taɓa mu faɗa mu ga gaskiya ba sai mun haɗu wuri ɗaya, kowa ya kalli idon kowa ya faɗa mashi gaskiya, abin da baya son ya ji, abin da kunne baya son ya ji shi za a faɗa idan ana so a yi gyara. Amma idan ana so a ci gaba da inda ake, to sai mu ci gaba da kiɗa maka mu ganga mu ce mun yi daidai.
To amma dai yanzu kai iya wani assessment, wasu general hospitals din bai ma kamata a kira su asibiti ba.
Eh, ba Ai abin da yasa aka categorize asibitota saboda wasu, kamar ya ce ai akwai kowane akwai minimum requirement da za a ce wannan asibiti ya wuce wannan.
Da suke. In wannan matsalar ta wuce
Shi ne sai ake ce wannan primary health center, wannan ce secondary health facility, wannan ce tertiary health facility.
To
wannan ce specialized.
Sa mu dawo ga ɓangaren human
Human resource in the hands.
Na'am.
Yawan ma'aikatan lafiya da muke da su sun wadaci al'ummar jihar Zamfara, ko kuma meye kwarewar su?
Na'am. Ba su wadata ba gaskiya, tsakanin da Allah ba su wadata ba. Maganar gaskiya kenan, ba sai an wahalar da kai ba. Abin da ake ce ma wadata a shine ya zamanto cewa aƙalla duk cikin mutum 1,000 za ka samu likita ɗaya. Shi ne
Yanzu yana kula da akalla laluran mutum.
Likita ɗaya cikin mutum 1,000. Muna da mutum miliyan 5 a jihar Zamfara. Idan ka raba, idan ka auna, za ka ga cewa akwai deficit sosai. Muna da buƙatar fiye da likitoci aƙalla 5,000 a jihar Zamfara.
Yanzu kuna 5,000?
Aƙalla yanzu muna da likitoci 350 a jihar Zamfara.
Ba ku
So wannan shi zai nuna maka cewa akwai tafiya mai nisa. To magana wadata, gaskiya babu wadatacce, sai dai an ɗan samu ci gaba daga inda an ka hito, amma ba rana ɗaya kawai ne ba za a tashi a samu wannan ma'aikatan. Shi ne sa na ce maki idan ba kuma wannan human resource policy din na deliberate attempt ku yi producing naku, ba sai ku relying da wasu ba su zo su yi maku. To yanzu da a ce yanzu ana ci gaba da wannan allowances din, sannan sai ka duba yanzu duk cikin jihohin Northwest, arewa maso yamma kenan ko, guda bakwai ko, jihar Zamfara ita ce kawai jihar da ta ba ta producing likitoci, babu jami'a da ke producing likitoci.
Sai dai Zamfara su da wani a producing.
So abin da ke faruwa shine idan yanzu ka je jami'ar Sokoto, kila suna da an ba su damar su yi producing likita 150, to za ka ga guda 200 'yan Sokoto ne, cikin 50 da za su rawa masaura su Abiya, Zamfara ɗan ƴan muna. In muka je ABU, aka ce kila an ba ta damar ta producing likita 200, su za a kusan 150 da 'yan Kaduna ne. In ka je irin Kano, aka ce an ba su damar da su yi likitoci 200, za a kusan 180 ma da 'yan Kano ne, sai su dan ba mu kwara biyu da sa. To mu cikin irin wannan kwara biyu nan, uku nan, biyar nan muke ɗan samu a yi. Inda a ce yanzu kila ko jami'ar gwamnatin tarayya ko jami'ar jiha wata tana nata tana produce likitoci, da akalla za mu zaya ba za mu samu duk shekara ba za mu samu likita 50 ba. Amma yanzu za a ga mun samu ruwa 10.
Kuma ƙarshen ta ba su matsaya.
Sannan 10 yana da tabbatar maka biyar ka tabbata ba tsaya ba za su
To amma ku NMA, ina da interest ga tambayar ga me kuke yi na ganin cewa likitocin nan da gwamnati ke ba allowances, maybe saboda rashin bin ka'idar wanga executive council policy na maganar in mutum ya shiga clinical years ne a bashi appointment letter ya signing bond. Yanzu likitocin nan masu karatun likitanci ko bond ba su signing da gwamnati ba.
Shi ne na ce maka.
To amma a matsayin ku na ƙungiya, me yasa ba ku jawo hankalin ku? Tunda dukkanin ku ne kun signing bond da gwamnati lokacin da kuna karatu.
Ai ko lokacin ko yanzu akwai bond da ake sani, amma abin da ke faruwa shine barin ga Ana signing bond.
Ana signing bond yanzu?
Abin da ke faruwa shi ne na ce maka akwai doka amma ba abinta.
To amma
Akwai wasu ɗan instances suka faru, sai aka zo aka fara cewa ai ana signing bond, mutane ba su tsayawa. Sai wani faɗa cewa ai ko ɗan ɗan wani, ba zan faɗi suna ba, ai shi ma ya signing bond, amma tun da ya signing bond bai taɓa aiki Zamfara ba. Baccin bond ɗin da ya signing ma aka bi abin nan, gwamnati tura shi ya je karatu ƙasar waje na zaman shi likita, ya zama to wannan ƙwarewar da ya duk kusan arewa shi kaɗai ke irin wannan ƙwarewa, amma ƙidawowa ma Zamfara aiki zaman shi a Amerika, kuma da kuɗin Zamfara aka yi sponsor ɗin shi har ya gama. To shi ne dawo ba sai wanda ya yi ba
Wanda ya shi kenan.
So waɗannan abubuwan ne idan ka duba suna nan. Akwai ɗiyanmu, ƙannanmu da aka yi sponsoring da kuɗin gwamnati, wasu ma ƙasar waje suka yi basic degree ɗinsu, kuma har suka ma yi postgraduate medical degree ɗinsu, amma yawancinsu suna can karatunsu, suna can suna aiki a ƙasashen waje. Muna da su sosai, muna da neurosurgeons da sauransu a ƙasar waje, 'yan asalin Zamfara, Suna nan, amma ba za su na tabbatar maka za su ba with the present situation. Gaskiya ina mai tabbatar maka.
To amma yanzu in za a nemi shawara kan me ya kamata gwamnati ta yi wajen ƙoƙarin retaining waɗanda ɗaliban take ba allowance through bond ɗin nan, because duk abin da sani ce ba a sanin bond, idan kai yanzu kamar ni a jami'a na sani kai baka isa yanzu kai sanin bond su baka ka kai PhD baka kidawa.
Na'am, to bari ba ka To ai na ce maka ba dokar bace ba, bin doka.
Bond kai sanin.
Yanzu misali, bari ba ka labari. Yanzu idan Federal Medical Center Gusau ta sponsor ɗin ka je karatu, za ka yi signing bond na aiki da shekara 5, ko kuma idan za ka tafi Ko kuma idan za ka tafi ka biya ta kuɗin da ta yi sponsor ɗinka.
Consultancy.
Ko wani abu na aiki, saboda ni doka ce akwai ta, ana binta. Zamfara akwai dokar kuma ana signing bond ɗin, amma ba a bin dokar.
To zai yi hospital board ne ko to yanzu na zo na human resource ɗin nan, ka ba mu breakdown na concentration na medical doctors ɗin nan.
Wa'azi da
So ba na ji duk da na ji kana complain ko wanda FMC sun tafi, ya uwa suna tafiya.
Suna tafiya
So yanzu ya concentration ɗin yake? Akwai spread?
Ai inda ma abin yake da tashin hankali ma shine kusan cikin waɗannan waɗannan wanda fiye da kashi 70 suna cikin Gusau.
350 ɗin, Cikin 350 na likitocin.
Kusan fiye da kashi 70 suna cikin garin Gusau. Kusan 150 da wani abu suna Federal Medical Center, kusan fiye da 60 suna Yariman Bakura, ga na General Hospital, ga na King Fahad da sauransu. Sauran ne da suka rage aka raba mu local government masu huɗu, masu uku, masu biyu. To sai ka isko local government da ke da population kila over 400,000, wanda ya kamata a ce su suna da likitoci 40, ba virtue of one per 1000, sai a isko zan likita biyu. To ya za a yi likita biyu ya riƙe ƙaramar hukuma? So shi ne problem ɗin. Duk da akwai number ta yi ƙasa, akwai rural urban disparity with more than 70% concentrated in Gusau metropolis. So shine issue ɗin.
To yanzu mu ɗauki tsarin asibitota masu zaman kansu. Mun taɓa turka-turka da ku a nan wurin a lokacin da aka samu incident ɗin wannan ɗan Sadau nursing da kuke kira shi?
Nursing home.
Nursing home ɗin. A kuma sai muka fahimci there is a sorry, akwai deliberate relax daga ɓangaren gwamnati. A ce wai in an baka license ka buɗe private asibiti, inspector division na ministry babu wani supervision da suke yi.
Ba za su zo
A Zamfara cikin Gusau mun ka samu tsohon kwamishina ya ce ya je wannan wurin ya isko ana transmission na blood human to human, an karkata wannan, an karkata wannan, ana zuba ma jinin wannan a Zamfara, kuma ana magana kiwon lafiya. Kuma muka gani an zo an sami asibitotan da a shi kwamishina ya ce da zuwa ma yanayin wurin inda ake kira asibiti yasa an karo shi. Ya kake gani yanzu, mai assessment ɗinka na supervision na private health facilities daga ɓangaren ita gwamnati ta tabbatar da cewa ana abin da ba wai magana kowa ya sai ya samu gareji ko wani kangon gida ya buɗe ya hinte shi ya ce ya mai sai asibiti kamar yadda ake yi ga makarantun ne?
Na'am, kuma kullum din ya danganta kamar da ka faɗa. Ai babban matsala kusan shine bin dokoki. Ko yanzu ka je za a gansu akwai dokokin. Kafin ma ka buɗe asibiti za a baka da ka zo da ka'ida ne ma ba ka ma hulɗa sai ka je can ka ce a matsayin na likita ko a matsayin na nurse yana so in buɗe asibiti. Sai a ce to a matsayin ka na nurse za ka iya buɗe kawai nursing home ne. A matsayin ka na ciwo za ka iya buɗe kawai primary health clinic, za ka iya yin immunization, za ka treating malaria, za ka treating respiratory infection da sauransu. Ok, kai kuma likita za a duba specialization ɗinka a ce to za ka iya buɗe wannan, idan kana son ƙari sai ka ɗauko wani ya maka aiki kaza. To sai a ce maka ga checklist, sai a baka, sai ka je, idan ka gama sai ka kira su, sai su zo su yi inspection.
Su tabbatar.
Idan suka yi inspection cewa komi ya daidaita, sai su baka dama, sai ka je ka buɗe.
Interim kuma an
To amma ga abin da ake, sai ka ma je ka isko asibiti ba bai ma san hanyar ministry ba. Kila sai an kai ƙarar shi ne sannan a zo a ce a je can.
Ko ya buɗe
Kuma idan aka je kai, abin da suka fi ma mai da muhimmanci shine ka biya kuɗi. To wannan kuma kila wannan supervision ne ya kamata a rinka yi lokaci lokaci, ba a mayin shi. Ya kamata a ce akwai lokaci lokaci.
Eh, in ka tuna last hiran mu sun faɗa cewa shekara 5 wani da buɗe tashi ba wanda taɓa zo mai.
Babu.
Kuma shi ya ya ce
Ba shi ne ba su da su za su ce okay, yanzu baccin za a guda mu rinka zuwa supportive supervision. Shi supportive supervision za a haɗa maka za a zo. A shi supportive supervision ba an zo ba ne ba a kama ka lahi, an zo a gano inda a'a nan Ga yanda ya kamata ka yi nan, ga yanda zai kamata ka yi. Sannan akwai impromptu supervision wanda za a zo kwatsam, za a zo a ga abin da ake ya yi daidai da tsari da aiki. So shine kuma to duka waɗannan shine sa yanda wasu jihohi sun ci gaba, sun ƙirƙiro abin da muke cewa Private Health Institution Management Agency, waɗanda su solely private health facilities kawai suke monitoring. So kuma idan gwamnatin jihar Zamfara tana so, yana da kyau su ma su bi wannan tsari, saboda shi zai sa a ɗauke wannan abin nan daga ma'aikatan lahiya a kai shi wata agency wanda su aikin su ne, wanda za a ga cewa su za su akwai doka wadda ta ƙarfafa su cewa su rufe asibitin ka. Kuma za a ga cewa har wannan agency din za a ga akwai representative na su na security agencies wanda in za su fita duk da su suke zuwa. Wa an su an kama ka, za su ba su security agencies su kai ka kotu da sauransu. So waɗannan abubuwan su ne hanyoyin da za a bi a kai ƙarshen ita wannan matsala ta private health facilities.
To amma ga yanzu dan zaman da kai na NMA wanda ya kamin ka miƙa mu magajinka, what has been the condition?
To
gaskiya hospitals mun yi reports da kuke samu?
Mun iyaka ƙoƙarin mu, kusan lokacin mu ne ai muka yi aiki tsohon kwamishina har aka yi wannan zagayen aka rarrafe. Amma kamar da ka sani, yawanci irin wannan aikin dama da an yi so ɗaya aka yi siyasan ta ƙare, kuma sai a manta da abin. Wannan abin ne wanda ya kamata cewa ko da yaushe ana yin shi. Kila ce za a ce duk bayan wata 3 za a je wani Ko bayan wata 6 za a Ko kuma twice in a year.
Wata 5. Kuma twice in a year.
Sannan su kuma private hospital duk shekara za ka zo ka yi renewing license ɗinka. Kafin ka renew za a je a gano wani improvement ka samu.
Za ka ɗauki ƙarin ma'aikata.
Za a ɗauki ƙarin ma'aikata. Amma yanzu tabbatar za ka je ka iske yanzu private hospital suna ma aiki da wanda ba ma'aikatan lafiya a matsayin auxiliaries, amma nobody is doing anything. Mu a matsayin ƙungiyar na ƙungiya ba mu za mu je ne, mu dai na ba da shawara. Akwai wani doka ta ce su je su yi, tunda akwai sun kama da su akwai department inspectorate, su ma in sun ga kama laifi sai su hannunta da 'yan sanda, 'yan sanda su kai kotu a yanke hukunci.
Su ma kama
Idan an kama misali likita da laifi, shi kuma an kama shi, za a kai shi Medical and Dental Tribunal. Su kuma can za a ga ana yanke musu hukunci, ko in an shi maka license kuma a ƙara tura ka can kotu kuma, misali in abin da kai isa gross misconduct. So duka waɗannan abubuwan.
Dakta, me assessment naka na yawan makarantun kiwon lafiya a jihar Zamfara?
Na Yanzu a ɓangaren gwamnati dai, idan muka kula, akwai makarantar aikin jinya guda ɗaya, akwai makarantar kula da aikin kiwon lafiya guda ɗaya wanda ke garin Tsafe.
Health institutions.
Su ne na gwamnati. Sai na private waɗanda na ga yanzu kamar sun wuce, kamar sun kai kusan guda 9 zuwa 10.
Yanzu ko?
Na'am. To ga yawan nasu, za mu ce duk da yake dai yawa ɗin idan aka haɗa na private za mu ce yawan yayi, amma spread ɗin ne bai yi ba.
Tunda za ka ga still concentration ɗin ya
Yanzu School of Nursing tana Gusau, Health and Technology tana Tsafe. Yanzu ka duba wannan zone ɗin gabaki ɗaya.
Ga ta nan lala na ga.
Nuna gabaki ɗaya.
Wani can ya yi
a taƙa. Idan ka je yanzu can ɓangaren Zamfara ta Za a ga kusan za ka da ya ka samu ma makaranta.
Wajen gidan dawa akwai. Babu can zone ɗin mu gaskiya.
Nan ina da sai Ƙaura.
Akwai a Ƙaura.
A Ƙaura. To akwai spread ɗin bai yi ba, saboda yes, ya kamata a ce akalla kowane zone akalla akwai irin waɗannan makarantu. Yana da kyau mu encouraging mutanen mu su a buɗe mana, saboda ko ba komai ba dole ba ne duk sai gwamnati ta ɗauke su aiki. Kamar yanzu waɗanda ke sha'awar zuwa ƙasashen waje zai je ƙasashen waje su yi aikin su, idan da a ce muna da number ɗin tana da yawa. To yanzu mu da wanda nan da ba ta da yawa kuma suna tafiya kayan su. So shine sannan a wannan sannan babu makarantar koyon kiwon, makarantar likitoci, pharmacist. So yanzu haka kaga yana da kyau yanzu a ce ko ba komai, ina da masaniya cewa lokacin da Professor Bilbis na Birnin Kebbi, gwamnatin jihar ta yi ƙoƙarin ganin cewa ta ba ta gudunmawa wurin a fara medicine.
Kamar na AFUG ma na ga yanzu sun samu approval na pharmacy.
Na'am. So akwai wannan gwamnati dama har ta ba da dama ita nata gudunmuwa, wanda shi ne sa aka zo aka fara, kuma har aka ɗauki ma 'yan jihar Kebbi da wasu ma 'yan jihar Zamfara aka tura su ƙasar da suka je suka yi masters da sauransu in preparation na fara medical school. To yana da ita ma gwamnatin jihar Zamfara idan tana da iyawa, duk da yake dai ina ganin cewa kamar jami'ar gwamnatin jihar ɗin kamar tana da matsaloli, idan yana yiwa su haɗa ƙarfi da gwamnati da jami'ar gwamnatin tarayya a duba yiwuwar fara Karatun likitanci, pharmacy, medical lab scientist.
Amma yana da Yana cikin accreditation nasu medicine.
Na medicine, pharmacy, medical lab science da BSc nursing da sauransu.
Amma dai ba su fara ba
Duka shi ma a fara shi, wanda shi zai taimaka wurin cike giɓin da duk da yake da giɓin yana da faɗi sosai, amma za a aka fi ci gaba da ragewa, za a ga cewa za a cimma wani lokaci za a samu a kai wani matsayi.
To, daga ƙarshe zan so in ji mi a shawarar da zaka ba gwamnati game da matsala dai ta corruption da ta dabaibaye sha'anin harkar hukumar ga ta Hospital Management Board. Wato wuri ne da ya kamata a ce an tsarkake shi domin samu a ɗauki ma'aikata waɗanda yanzu ga su sun yi karatu, suna da basic health qualification ɗin, kuma suna da basic service ɗin da ake demanding su offering, amma za ka ga koyaushe magana corruption da scandals ake a Hospital Management Board ɗin.
Na'am.
Yanzu recently abin da muke ji, ko yaran ga da aka ɗauka guda 500 da wani abu, wanda already an yi saving na kuɗin su based on audit da an kai aka hidda ma'aikatan bugi, amma yanzu ga su gwamna ya ba da approval an ɗauke su tun daga budget ɗinsu, yanzu an dawo an ce ba kuɗin biyan su. Wai waɗannan dai da aka tantance ma'aikatan bugin kuma they have find their way again in the payroll na jiha.
Na'am.
Yanzu ga su waɗanda da basic an ɗauke su kuma ba kuɗin biyan su.
Na'am, ai kamar yadda ka sani, ai na taɓa yin magana nan, kuma na san kai ma you are part of the process da aka ɗauko daga baya na sanitizing, saboda ka je meeting ɗin da kuma an yi revelations, har waɗanda aka gano involved cikin wannan kuma an faɗe su, and duk har yanzu suna nan cikin system. Wa'anda suke perpetrating wannan criminality kuma har yanzu suna cikin system. Me yasa suke cikin system? Uwa ne ko kuma ƴan uwa ne na wane da wane. To muddin aka ci gaba da siyasantar da wannan abun, haka za mu ci gaba da zuwa ko da yaushe muna magana akan wannan al'amari. Idan ana son a yi maganin wannan al'amari, to tabbas an san da za a yi. Amma kamar yadda ka sani, lokacin an zanna har da mai martaba sarkin Anka da duk masu tsaki, kuma an faɗa, kuma mun ba da shawarwari, kowa ba da shawarwari ga hanyoyin da za a bi. To amma kusan wannan shi ne ma musabbabin gano waɗannan ma'aikatan na bugi. Wannan akwai lokacin da mu da kanmu ƙungiyar likitoci muka zana muka tace kusan likitoci 80 na bugi. Shi ya sani. To abin da muka yi tunani shine za a amfani da wannan damar a maye gurbin su da likitoci da wasu ma'aikatan lafiya. To amma waɗanda muka gano cewa suna da hannu a cikin wannan al'amari har yanzu suna cikin system ɗin. So meaning cewa ba a doka ba ta aiki kenan. Idan ko doka ba ta aiki, to kowa zai ci gaba da yin abin da ya ga dama. So tabbas tabbas sai an samu abin da muke cin political will. Political will shine ya zamanto cewa ba a siyasantar da sha'anin lahiya ba. Ya zamanto cewa idan za a ɗauki ma'aikaci, a ɗauke shi bisa ƙwarewar shi, ba wai don yana ɗan ɗan wane ko ɗan ɗan wance ba. Ya zamanto cewa kuma ya zamanto cewa duk wasu abubuwan da ya kamata a yi a cikin ɓangaren lahiya, ya zamanto cewa su shugabanni sun yi shi da zuciya guda. Ya zamanto cewa akwai deliberate attempt daga gwamnati daga can sama cewa za a yi wannan gyaran. To idan akwai shi kuma da zuciya aka sa shi, za a yi. Amma in an yi shi don siyasa, to babu inda zai je, tsakanin da Allah kenan. Harkar kiwon lafiya, harkar ilimi, ba a siyasantar da su. Da zarar ka siyasantar da su, to al'umma kwata-kwata ce za ta sha wahala.
To, Dakta, muna godiya da ga doguwar tattauna da muka yi wadda take cike da ilimi da kuma jan hankali ga mahukunta na a yi ƙoƙari a yi abin da ya ce la'akari da cewa kiwon lafiya abu ne wanda ya ta'allaka ga rayuwar mutum sama ga miliyan 5 ɗan Zamfara, kowa yana da haƙƙi. A madadin abokiyar gabatarwa ta da shi bakon namu Dr. Manir Bature, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'assalam.